To mala, a cikin ita wannan aya mai daraja ɗin nan, akwai abubuwa da darussa da ya kamata a ce masu kallo da sauraro sun kwaikwaya a cikin wannan kissa da Allah subhanahu wata'ala ya kawo game da annabi da sahabbansa.
Yawwa, na'am. Na'am. Na'am.
Malam, me ka hango ka hararo wa mutane? Don ba maki a yanzu wani zai kawo maka ziyara a gidanka, ba mai kana da uzurruka gabanka, abin da ya kamata kun gaisa an ya kawo maka abu na tarban bako, to ya kamata ka kalli uzurin wannan. Ƙarshen ta shi na so ya shiga gida, amma yana jin kunyar kai bako baka tashi ba, sai ya ce maka shi zai shiga.
Tabbas.
Har ba maki to kai da ka kawo bakunci ya kamata abin da ya kawo ka na uzuri, idan kai ka gama to kai ma kanka kai ƙoƙarin hita, ba tare da sai wanda ka kama bakuncin ya ce maka wani to ni fa na tashi ba.
Tabbas. Tabbas. Yau.
Ya kamata ba su ma da ka fahimci abin da nake.
Tabbas. Tabbas na fahimta.
Eh, to amma me kai ka hango wa
Tabbas, tabbas. Abin da nan ga yana daga cikin ladabin addinin musulunci yadda ya kamata mu'amalanci mutane. Shi yasa musulunci ya kawo ka'ida da tsari ta yadda wani lokaci ne ya kamata ma ya halatta mutum ya zo wurin mutum ya kawo masa ziyara.
Na.
Akwai lokutan da ba a so ka kawo mutum ziyara ba, saboda a irin wannan lokutan yana cikin wani uzuri ko yana cikin wata buƙatuwa da iyalansa ko da wani abin nan na hutu.
Na'am.
To a irin wannan lokutan ba a cika so ka kawo mutum ziyara ba. Kuma in za ka kawo mutum ziyara za ka zo wurin shi, ya kamata ka fara faɗa masa tukunna, shi da kanshi ya baka lokacin da ya ga yayi, sai ka kawo masa wannan ziyara.
Mm. Mm.
Kuma
Amma wa'annan lokuta ne ba cika so a kama mage ba.
na'am, kamar misali bayan sallar azahar.
Mm. Mhm.
Bayan sallar azahar lokaci ne wanda mafi yawan mutane sukan yi kailula, mutum yakan so ya dan huta in ya ci abinci ya da gida.
Mm.
To in ka zo ma mutum a wannan lokacin, mafi yawa in ba shi ya baka appointment na cewa ka zo ba a wannan lokacin zai ganka, za ka takura shi.
Mm. Na'am.
Ko kuma ka zo ma mutum ka faɗo masa cikin dare, ko ka faɗo masa da sassafe, ka kama buga masa gida, kuma idan bai buɗe gidan nan ba, ka ga bai maka ba daidai ba.
Mm. Mm.
Ya kamata ladubba na irin waɗannan ladubba ya zama cewa Ƙur'ani shi ba kawai yana magana da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba ne sai mu ce ai wannan sahabbai ake nufi, saboda al'ibratu malamai ke cewa bi umumil alfazi la bi khususil asbab.
Mm. Mm.
Kamar wannan da ya faru kadiyar gidan annabi, da daga nan aka yi musu cewa daga nan in ba an muku izini ba an ce ku shigo abinci ya sauka ku ci abinci, to kar ku shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
In abinci ya sauka ku zo ku ci abinci, in kun gama ci abinci kuma ku watse, kar a zauna ana hira.
Mm. Mm. Mm.
To mu ma kanmu wannan ai ayat tana magana har a kanmu, tsakaninmu da malamanmu ne, tsakaninmu da waɗanda muke zamantakewa ne. Akwai wanda za ga kai tsaye shi gane yake kawai da ya zo kai tsaye sai ya shige gidan wani ma kanin ka ne, kanin miji, da ya zo kawai zai shige gidanka kai tsaye. In ka ce mai a'a wani ya kamata in zaka shiga gidan ka nemi izini sai na baka, sai ya riƙa ganin kamar kana gudun shi ko a matsayin ka na dan uwansa baka so ya riƙa kawo maka ziyara.
Mm.
Bayan kuma addini ne ki zaka ce sai ka nemi izini ka yi sallama. In kai sallama sau uku ba a maka izini ba, ka juya ka tafi, ka ce assalamu alaikum in shigo, ka ƙara sallama ta biyu, kai sallama ta uku ba an sa maka ba, aka ce ka juya, kar ka ƙara ta huɗu, ka juya kawai ka tafi.
Mm. Ka tafiya. Mm.
Saboda wala Allah wannan yana da sai wani sahabi daga cikin sahabbai, wani daga cikin yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya rasulullah ko da mahaifiyata ce?
Mm.
Sai annabi ya ce zaka so ka ga mahaifiyarka a halin da abin da ka ganta tsirara ko ganta a wani yanayi wanda bai, sai ce a'a, ya ji kunya. Sai annabi ya ce to ko da mahaifiyar ku ce, idan zaka shiga gida ka yi mata sallama, saboda baka san halin da take ciki ba a lokacin.
Mm. A lokacin.
To wannan yana daga cikin darussa da za mu iya koya wanda a matsayinmu na musulmi addini ne addininmu mai tsari. Kaga yadda Allah cikin hikima ya koyar da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata su mu'amalanci annabi da matayen da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda ya kamata su mu'amalanta. Annabi na jin nauyi, yana jin kunya, amma Allah bai jin kunya ya bayyana musu gaskiya.
Mala, a cikin mutane musamman jagorori na al'umma da kuma wa'inda da yawa dai daga ciki har akan samu ko a ɓangaren malamai ko shugabanni na mulki, wala Allah ka ce sarakuna ko ka ce masu mulki na zamani.
Na. Na.
Wasu sukan ɗabi'antu da irin magana cewa man talabar ula saharar layali, wasu ba cika yin bacci a darerayensu ba.
Na.
To idan garin Allah ya waye shine suke kwantawa haka su huta.
Tabbas. Na.
Lokacin da kai da za ka kai musu ziyara da safe, to su kuma a lokacin shine kwatankwacin daren su a wannan lokaci. Ba san malaka wani misali da ke kwaka to shine, amma za ka ga to irin wannan idan misali abokan mu'amala akwai buƙatar ya fahimci wane ne zai mu'amala da shi, gudun kada a ce kai lokacin da ka zo mashi shi lokacin bacci yake, kai kuma lokacin da kake bacci shi kuma a farke yake.
Na fahimta, tabbas na fahimta. Ya kamata. Tabbas. Tabbas. Shi yasa yana da kyau in zaka kawo ma mutum, zaka mu'amalanci mutum, ka san waye shi, kuma sannan ka buga masa waya ku yi magana da shi, ya baka lokaci.
Kuma in ya baka lokaci daga baya ce maka lokacin nan fa akwai matsala, ya canza maka wani lokaci, kar ka samu damuwa akai, saboda uzurrukan al'umma kowa da irin nashi uzurin, musamman shugabanni sun fi kowa nauyi da ɗawainiya a kansu.
Na'am.
Suna iya ba mutum appointment kuma wani abu ya zo ya gitto wanda zai zama dole wannan appointment din ya tashi daga wannan lokacin saboda mas'uliya, nauyin da ke kansu.
Da ke kansu.
Da haka mu riƙa duba irin mutanen da muke mu'amala da su da irin nauyin da yake kansu, sai mu'amalance su da mu'amala wacce take mai kyau.
Mai kyau.